نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا ɗaya ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026. Kamar dai yadda muka saba da shekara, muna gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka wanda ake kira da Masjidil Imami Malik, wato masallacin Imamu Malik wanda yake nan garin Maradi a yammacin Oto Ikwal Wadata, ko kuma yammacin wato kamfanin sai da kayan gini na Alhaji Nasiru, wanda shi da kanshi Alhaji Nasiru shi ne gina wannan masallaci. Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da alkhairi. Bara ƙarshen karatunmu mun kwana ƙarshen Suratul Ankabut. Walladhina jahadu fina lanadiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu fara Suratul Qasas. Suratul Qasas sura ce makiya ce ko madaniya? Na? Makiya ce. Makiya ce. A wannan sura an kira ta da wannan suna Suratul Qasas domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kalmar qasas a cikinta, kuma ba ta da wani suna sai shi, shi kare ne sunanta. Allah ta'ala ce falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Wanda karatu zai zo wurin daidai insha Allah. To shi yasa aka kira ta da sunan Suratul Qasas. Wannan sura a saƙon da take ɗauke da shi kaman sauran surorin da suka sauka a Makka, bayanin tabbatar da aƙida da tauhidi da imani da Allah subhanahu wataala, da kuma bayyana girman Allah da ƙarfin Allah, cewa Allah ta'ala ya fi kowa ƙarfi, da kuma bayanin gwagwarmaya da bayan Allah na ƙwarai annabawa da waninsu suke sha da su da al'ummominsu, wanda a ƙarshe Allah ta'ala yana ba da cin nasara da rinjaye ga su bayan Allah na gari, waɗanda kuma suka yi gwagwarmaya da su domin su murkushe gaskiyar da su bayan Allah suka zo da ita daga Allah, su kuma sai Allah ta'ala ya kunyata su ya wulaƙanta su. Da haka kenan wannan sura za ta yi mana bayani ne game da wato gwagwarmayar da bawan Allah Annabi Musa, ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan Allah, suka sha da shi da kasurgumin kafiri Fir'auna. Wannan sura wato ta bayyana mun wasu abubuwa da suke dunkule a cikin waɗansu surorin na bayanin Annabi Musa alaihi salam. Ta fayyace mana su dalla-dalla, ta kawo abin da ba za ka same su, ba za ka samu wannan ba in ba nan cikin ta ba. Saboda haka kenan a sura tana bayyana mu tun daga haihuwa Annabi Musa da yadda aka yi da shi bayan an haife shi, da yadda ya tashi har ya kai inda za a kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan bayanin da Allah yake kamar bayani ne Allah yake yana ce wa mutanen Makka kuma ku yi haƙuri, kamar yanda Misra ta zamanto ta Annabi Musa ya karɓe ta ga hannun Fir'auna, To kuma kun kusa ku karɓe Makka daga hannun mushrikan Makka. Abin da yana buƙatar mi? Yana buƙatar haƙuri. Sai an sha wuya ake shan daɗi. To kuma kaga yanzu aka ce ma Makka ta taɓa zama hannun kafirai, kama yarda? Hannun mushrikai, ba a sallah cikinta, ba a salati cikinta, ba a gudanar da ibadodin Allah subhanahu wataala a ciki, ba za ka yarda ba. In ka je ka ko ina musulmi ne, ko ina an kai musulmi ne, ba mushriki ko da cikin Makka, ba wani kafiri cikin Makka, ba wani wanda ba addinin musulunci, kai wanda ba addinin musulunci yake ba, ba iya zama Makka. Amma kuma an yi zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi to sai ya rasa inda za a cikin Makka, sai ya yi ta bayan daji ya ji sauƙi ko ya tai wani gari, domin an hana a mai magana, an hana a saye gare shi, an hana a saida mashi, an hana yin mu'amala da shi. Komi da ake da ɗan adam an hana yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kullun sahabbai suka kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wahalar ta manzo Allah sai ce ku yi haƙuri, da haƙuri. To kullun haƙuri shi yake so ga mutum. Duk waɗannan kissoshi na annaba duk suna koya mana yadda za mu haƙuri da rayuwa ne. In ka yi haƙuri da rayuwa, insha Allah za ka ci nasara. Kadiba ka gaba, ba yunƙuri aka yi a ƙwace Makka ba, barin Makka aka yi aka tema Madina, sai aka shekara 10 ana can ga Makka can, mutanen ta na shan wuya, suna shan wahala. Har shekara ma bayan an yi jiran shekara ta shidda manzo Allah ya zo ya umara, aka ce ba ya shiga sai baɗi. Hankalin mutane ya ƙara tashi. To kaga kenan a duk al'amura na rayuwa, wato annabawa da manzanni da bayan Allah na ƙwarai duk suna koyar da mu mu yi haƙuri. Idan muka yi haƙuri muke da cin nasara. To haka duk wani al'amari, duk wanda ka gani cikin wani al'amari ya kai wani wuri, haƙuri yayi. To kai ma an kana so ka kai wannan wurin ko ka ma wuce wurin ko ka yi kusa da wurin, sai ka yi wannan haƙurin da yi. In ba haka ba sai ka bata tafiyarka. Allah ta'ala ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan sura da ainihi faɗin shi, Bismillahir rahmanir rahim, tasim mim, tilka ayatul kitabil mubin. Bismillahir rahmanir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce tasim mim. Wannan ita ce ta uku daga cikin wato kalmomin da ake ce matawasin. Ta farko suratul shu'ara, ta biyu suratul namli, wannan ita ce ta uku, kuma a jere suke. Suratul shu'ara da suratu al-qasas duka lafazin su iri ɗaya ne, tasim mim. Ita kuma ta tsakiyar suratul naml tasin, babu mim tare da ita. To amma dukkan su gaba ɗaya, duka Allah subhanahu wataala da ya fara su sai ya fara da labarin Annabi Musa. Su ukun duka, kowace sura daga cikin waɗannan surori da Allah ya jero, to suna farawa ne da labaran da suke badawa akan labarin Annabi Musa. To Allah ta'ala ya ce tilka, waɗancan, ayatul kitabi, ayoyin littafi ne, al-mubin. Da larabci aka ce tilka ana nufin waɗancan. Idan mutum ya ce waɗancan, me yake nufi? Yawwa. Amma an ka ce wannan fa, to dukkansu sai Allah ta'ala ya ce tilka. Allah ta'ala ba ya cewa hadhihi, bai cewa waɗannan, saboda ga sunan kuma gabanmu. Ayoyin ai ba can suke ba, ga sunan gabanmu kuma ana karanta su, amma sai Allah ya ce musu tilka. Me yasa Allah yake yin haka dan? Domin Allah ta'ala ya nuna cewa waɗannan ayoyin suna da dogon zango.
Za su karfaɗa duniya gaba ɗaya, ko ina sai sun shiga. Ba iya Makka za su tsayawa ba, ko ina. A lokacin da ake wannan magana a nan babu su, nan garin babu su.
Na'am.
Ba musulunci a wannan lokacin. In ma akwai shi, masu yin shi 'yan ƙwarori ne. Kaga 'yan ƙwarori kuma ba ƙur'ani suka sani ba. Amma Allah subhanahu wataala ya faɗa haka don ya nuna cewa ayoyin za su tafi nesa, kowane lungu, kowane saƙo, kowace ƙasa, kowane birni, kowane ƙauye, sai ayoyin sun je.
Na'am.
Sai mutanen garin sun ji waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda Allah ya ce ma farkon Suratul Baqara, zalikal kitabu. Kamata ya ce hadal kitabu, sai Allah ya ce zalika. Shi ma zalika da shi da tilka duk ma, tilka ta mace ce, zalika kuma na mace, na namiji ne. To amma Allah subhanahu wataala sai zalikal kitab, Allah ya ce wancan littafin, ishara ce zuwa ga mi?
Yes.
Cewa sai ya je nesa, sai ya shiga America, Argentina, Brazil, Cuba, duk waɗannan ƙasashen na ƙarshen duniya duk sai ya je su.
Allahu akbar.
Australia, ina duk ko'ina sai ya karfaɗe, sai ya shiga. Su Singapore, waɗanda duk kusan ƙarshen duniya suke. Singapore, musulunci dai ya shiga cikinsu. Akwai musulmi da yawa a ciki, sai dai musulman ne suke ganganci wani lokaci, saboda ta'asar da ke faruwa ƙasashen sai mutane su kasa haƙuri. Yaushe za mu yi ta zama muna musulmi muna ganin ta'asa iri-iri? Haƙuri za ku yi. Ba ku tuna da ba musuluncin wurin kuma ya shigo. Waɗannan ƙasashe guda biyu, Australia da Singapore, suna daga cikin ƙasashe waɗanda aka ce su sai gobe za su yin azumi. Abin da yake nuna akwai musulmi da yawa ciki, ko ba haka ba? Suna cikin ƙasashen duniya 11 waɗanda aka ce sai gobe za su fara azumi. To kaga ya nuna musulunci ya tafi nesa, kuma ba zai gushewa ba, yana tafiya nesa har tashin alkiyama. Litunzira Ummul qura wa man hawlaha, litunzira bihi wa man balagh, domin kai gargaɗi da shi da kuma ko li unzirakum bihi wa man balagh, domin in yi maku gargaɗi da Alqur'ani da kuma wanda Alqur'ani ya iske. Alqur'ani tafiya yake ta yi. To da haka Allah ta'ala ce tilka, waɗancan, ayatul kitabi, ayoyin littafi ne, al-mubin, littafi wanda yake mai bayani dalla dalla. Sai Allah ya ce natlu alaika, muna karanta maka ya Rasulullah. Natlu alaika, abin da ake ce ma natlu shine karatun littafi ko karatun wata magana wadda aka rubuta ko wadda aka hardace. Muna ganewa ko? Misali yanzu ba Qur'ani aka karanta ba, to tilawa kenan. Ko kuma abin da ka haddace ka zanna kana tilawa shi, sai a ce mi? Tilawa. Da Hausa ya ake cewa? Karatu ko? Karatu. Shi ba haushe sai bambanta karatu da tilawa. Tilawa shine wanda zaka zanna kai ta zubowa da kai. Karatu kuma shine wanda zaka buɗe littafi kana karantawa. Bahaushe sai ya ari na Larabawa. Da Bahaushe ya abin nan, ya yi nisa wurin aran kalmomin Larabci, ko ba haka ba? Kamar yadda Allah ta'ala ce wa an atlu alqur'ana, nan kaɗan bayan wannan sura Allah ce wa an atlu alqur'ana faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa qul inna ma ana min almundirin. Kuma Allah ya umarce ni da in karanta Alqur'ani mai girma. To saboda kenan a tilawa shine karatun magana ko kuma karatun abin da aka hardace. Kuma ita tilawa tana ƙetarewa zuwa ga wato wanda aka isar mai da karatu din da harafin ala. Ma'ana cikin Larabci akwai abin da ake ce ma ta'addi bi ala, kamar yadda Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala, sun bi abin da shaidanu ke karantawa ala mulki Sulaimana, abu sa mulkin Annabi Sulaiman. Kaga sai aka zo da ala nan, kuma sai Allah ya ce, nan ma sai Allah ya ce natlu Alaika, muna karanta maka.
Alaika.
To Allah subhanahu wataala da ya ce muna karanta maka wannan, da larabci ana ce mata nunu ta'zim, nunu ce ta mi ta girmamawa, muna yin kaza. Alhali Allah shi kadai ne, bai da abokin tarayya, amma sai Allah ya ce haka nan. To ko a al'ada ana samun haka nan, babban mutum zaka ji yana cewa muna kaza, alhali kuma shi ne ke yi, amma sai zaki cewa muna yi. To saboda danganta karatu zuwa ga Allah subhanahu wataala dangantawa ce ta majaz, ko abin da ake ce ma majaz cikin larabci. Duk kalmomi ko dai su zamanto haka suke ko zamanto ɗauko su akai. Duk magana da ka sani, kuna ganewa? Duk magana da ka sani ko dai ta zamanto dama haka take ko kuma juya ta akai. To natlu ɗin nan tana daga cikin abin da aka juya. Muna fahimta ko? Domin Allah subhanahu wataala ba shine da zatin shi ya karatun ba, amma ya ce natlu saboda mi? Allah ta'ala shi ya ba da umarni a yi karatun. Wanda ya ba da umarni a yi abu kuma yawa shi ya yi shi kenan. Saboda mai karatu shine wa? Shine mala'ika Jibril alayhi salam, ya karanta mawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya karanta mawa, ya karanta ma almajiran shi da sauran musulmi. Haka dai Allah subhanahu wataala ce natlu alayka min naba'i Musa, muna karanta maka labarin Annabi Musa. Wasu malamai sun ce wannan min din tab'idiyya ce, ma'ana ta sashe ce, muna karanta maka daga, ma'ana kaɗan daga cikin labarin Annabi Musa. Wasu kuma suka ce a za'ida ce, ƙara ta ne aka yi. Muna ganewa ko? Duk lokacin da ka ji da larabci an ce cikin Alkur'ani wata kalma ƙara ta kai, ba ana nufin ba ta da ma'ana ba. A an ƙara ta ne saboda tabbatar da wannan abin da ake so a baka labari. Da larabci akwai wannan, kamar wa ma min dabbatin. A kan ka zo fasara shi baka cewa babu daga wata dabba, sai dai ka ce babu wata. Min din baka faɗin ta a wurin fassara, amma kuma tana nan in dai ka san abin da kake. Wa ma min shay'in illa indana, ana nihin wa ma shay'un illa indana, babu wani abu. To amma tana nan matsayinta na za'ida, amma littakid, domin a tabbatar da wannan abin da ake baka labari gaskiya ne, haka yake, shine ma'anarta. To wasu malamai suka ce za'ida ce. Allah subhanahu wataala ya ce min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, ko kuma ma labarin Annabi Musa. A larabce na yiwa a karanta natlu alayka naba'a Musa, muna baka labarin Annabi Musa. Kuma yana yiwa ce min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, ta zamanto tab'idiyya kenan, ta sashe ce kenan, mana ba duka muka baka labari ba, mun baka labarin kaɗan daga cikin labarin Annabi Musa mai mahimmanci wanda kake da buƙatar ka san shi. Muna ganewa ko? Wanda zai taimaka maka a cikin rayuwa, ya haskaka ma rayuwa, ka kuɓuta daga cikin wahala da tsananin da kake ciki. Saboda haka sai muka tsakuro daga labarin shi muka baka. Shine ma'anan min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, wa Fir'auna, da kuma Fir'aun. Fir'aun sunan sarkin Masar ne. Sunan sarkin ƙasar Masar na wancan lokaci Fir'auna. Duk wanda ya sarauta sunan Fir'aun. Ba wai ana nihin mugu ba, ba kafiri ne ma'anar Fir'auna ba, a sarki wanda ya sarauta ƙasar Misra ta wancan lokacin, to sai a ce mai Fir'aun. Amma shi Fir'auna ɗin nan sunan ya Ramses ko kuma Ra'masis. Tura suna cewa Ramses, Laraba kuma suna cewa Ra'masis da ainun, Ra'masis. Saboda shi ne sunan shi na zane. Amma Fir'auna lakabi ne na sarkin Misra. Akwai ƙasashe waɗanda sarakunansu suna da wani lakabi wanda ake musu shi a mutanen da. Kamar na Rum ana ce mai Kaisar, kamar na Faris ana ce mai Kisra, sarkin Furs. Kamar na Habasha ana ce mai Najashi.
Haka sarakuna duk suna da sunaye. To na Misra sunan ya Fir'auna. Fir'auna ba balarabe ba ne, amma jan mutum ne. Ƙabilar shi ana ce masu Aqbat, Aqbat ko Alqibt, sanannu ne daga cikin ƙabilu waɗanda suka shahara ga wanda yake karatun tarihi. Ya san ƙabilar Fir'auna. Muna fahimta ko? A saboda haka Fir'auna ɗaya daga cikin sarakuna ne waɗanda suka yi zalunci, kamar yadda Allah zai faɗi bayan wannan aya, suka yi babakeri, suka yi cuta, suka yi handama. Duk wannan abubuwan da suka yi ba su tseratar da su ba, a ƙarshe dai mahallaka suka yi. Abinda yake nuna ba abinda zai sa mutum ya tsira a rayuwar shi sai gaskiya, sai adalci. To abinda za ka yi, ka yi gaskiya, ka yi adalci, to za ka tsira duniya da lahira. Duniyan nan za ka mutu lafiya lau, ka mutu ana kukan rabuwa da kai, kuma lahira mala'iku su yi maraba da kai, suna cewa Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mala'iku suna maraba da kai, sannu da zuwa, barka barka barka. Nan duniya ko mutane na nan na ta kuka sun rabu da kai, saboda ka yi gaskiya, ka yi adalci. To Fir'auna abin da bai samu ba kenan. Shi yasa da ya hallaka Allah ya ce fama bakat alayhimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzari. Sama da ƙasa ba su yi kuka ba saboda Fir'auna ya mutu ba. Shi kenan. Tsit kamar Fir'auna bai mutu ba, sarki babba, babban sarki daga cikin sarakuna a ce ya zo ya mutu, kuma Allah ya tattara shi da shi da fadawan shi da mabiyan shi gaba ɗaya, da Allah ya zuba su cikin ruwa. Shi kenan. Gaba ɗaya wannan tarihin nasu ma ya ƙare. Babu wani cikinsu wanda zai faffako, babu wani cikinsu ma wanda za a jinki cewa cutar shi aka yi, zalunta shi aka, gaba ɗaya duka Allah ya zuba su cikin ruwa. Sai da suka je tsakiyar ruwa sai Allah ya ce ruwa ku game da su. Shi kenan, ba wanda ya hito. Domin Allah ya turo musu wannan ruwan da su zamanto azaba gare su ba don su tsira ba. To wannan shine Fir'auna, kamar yadda za mu ganin wato abubuwan da ya ta yi mara kyawu. Allah ya ce muna karanta maka labarin Annabi Musa da labarin Fir'auna wanda Musa ya tashi a gidan shi. Bil haqq, kuma muna karanta ma shi da gaskiya. Ma'ana abin ya faru, an yi abin, ba wai tsarawa ba ne aka yi, ba kamar yadda littattafai suke tsara maka labarai ba wanda ba a yi ba, kawai mutum ne zai shirya maka labari, abin bai yi ba. Kamar yadda BBC kwanan nan ta yi abin nan, ta yi gasa ta labarai ta mata ko? Mata biyar aka ɗauka ne ko guda nawa? Duk labari ne da mutum yake kirkirawa da kanshi, ba ya abin ba. Kuma ku zanna ku ta sharara muku ƙarya kuna saurari. To Qur'ani ba haka yake ba. Duk labarin da Alƙur'ani ya ba da gaskiya, abin ya faru, an yi abin. Saboda haka an yi Annabi Musa kuma an yi Fir'auna. Shi yasa Allah ya ce bil haqq, muna karanta ma shi da gaskiya, ma'ana saboda abin ya tabbata, kuma muna karanta ma shi dan ya zamanto wa'azi gare ka, dan ya zamanto izna, dan ka ɗauki irin abubuwan da suka faru masu kyawu na Annabi Musa, ka yi watsi da abubuwan da suka faru na Fir'auna waɗanda suke mugaye ne. Shi yasa muke karanta ma shi. Ba wai ana karanta labarin annabawa kawai don shaƙatawa ba, don a ji daɗi ba. Da aka baka labari, me ka karu da shi ciki? Me ya kara ma imani? Wani labari ne ciki ya sosa ma zuciya? Me yasa kai sanyi? Abin da ake so kenan, ba ka je kai ta mamaki ka ce a shi haka aka yi, Annabi Musa haka aka ɗauko shi cikin akwati, ba wa Allah. E kai wannan mamakin kuma kai alhini, kuma ka san cikin wannan ɗaukar da aka yi aka sa cikin akwati akwai wato wa'azi mai girma ciki, cewa Allah shi ke tsara kowa cikin ruwa. Allah ya ce a jefa shi a cikin ruwa, aka jefa kuma bai nitse ba, kuma ruwan ba su wuce da shi ba, kuma yana zuwa ya kwana, yana yin kwana ya shiga cikin gidan Fir'auna. Jariri cikin akwati, bai sai dan akwati ne dan ƙarami haka irin wanda zai ɗauka jariri, bai san yana zai ba, bai san inda yake ba. Kuma kadiba ga tsaron Allah, jariri ba yana iya ɗaukar lokaci mai yawa bai ga uwar shi ba, bai sha nono ba, amma ji wannan lokacin da ta jefa shi a ciki, Da lokacin da ya ta yi shiga gidan Fir'auna, da lokacin da ake ta kawo masu shayarwa, ita an ɗauki lokaci, amma ba abin da ya same shi. Wani yana cikin tsaron Allah subhanahu wataala. Kuma Allah shine mai tsaron kowa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Liqaumin yu'minuna, Allah ta'ala ce ga mutane waɗanda suke masu ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Bana muna karanta maka labarin Annabi Musa da Fir'auna da gaskiya saboda mutane masu imani. Kenan masu imani su ake karanta ma, domin imanin su ya karu, domin su gyara halayensu masu kyawu, mara kyawu kuma su rabu da su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan labarin na ainihi Annabi Musa da Fir'auna. Kamar yadda farkon suratu Yusuf Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Allah subhanahu wataala ya ce muna karanta maka wato mafi kyawun labarai, mafi kyawun kisoshi. Muna karanta ma mafi kyawun kisoshi saboda abinda muka yi wahayin shi zuwa gare ka cikin wannan alkur'anin mai girma. To haka Allah subhanahu wataala duk labaran da ya ba da gaskiya ne. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ta'ala ya ce lalle a cikin labarin waɗannan wato annabawa da Allah ya ba da cikin suratu Yusuf akwai abin lura, akwai abin wa'azi. Amma ga mabuta sai Allah ya ce ma kana hadithan yuftara, ba labari ba ne da aka kago ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Allah ya ce sai dai gaskatawa ne gaba da abin da yake gaba gare shi. Ya ba da labarin irin labarin da littattafai da suka ba da, Injila da Attaura da Zabura da sauransu. Wa tafsila kulli shay, kuma bayanin komi ne. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sa'annan kuma shiriya ne, rahama ne ga mutane waɗanda suke masu ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. To da haka kenan Allah ta'ala ya ce ga mutane masu imani. Dama Allah ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa tana amfanin masu imani ne kawai. Mai imani shine yake amfana da abin da ake gaya mashi na Allah subhanahu wataala, yana ganin girman Allah subhanahu wataala, yana ganin girman addinin musulunci. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce liqaumi yu'minuna, ga mutane waɗanda suke ba da gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce inna fir'auna.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ta'ala ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna ala fil ardi. Wani wuri Allah ya ce wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin. Lalle fir'auna mai ɗaukaka ne a cikin ƙasa, kuma lalle yana daga cikin masu wuce iyaka. To na Allah ta'ala ya ce ala fil ardi, lalle fir'auna ya ɗaukaka a cikin ƙasa, mana ya gwada ɗaukaka a doron ƙasa. Allah ya faɗi wannan ne saboda wato mu lura da abin da ya sa Allah ya hallaka fir'auna. Mu lura da kuma da yadda kake ji da kanka, to Allah ya fi ka ƙarfi. Ya yi ji da kai sosai, ga dogarawa, ga sojoji, ga mayaka, duk ya tara komi, ga dukiya, amma duk ba su amfani shi da komi ba. Fama aghnat anhum aliyatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbik wama zaduhum ghayra tatbib. Da duk wani wanda ka riƙe ba Allah ba, rikon da bai dace ka yi mashi ba, Allah kadai kamata ka riƙe, sai ka kama wancan, to ba zai amfani ka da komi ba, ba zai kare ka da komi ba, sai hallaka. To abin da ya samu fir'auna kenan. Allah ya ce lalle fir'auna ya nuna ɗaukaka a doron ƙasa. Wato ma'ana ɗaukaka nan shine girman kai. Ma'ana fir'auna ya yi girman kai a doron ƙasa. To kuma shi wannan girman kan yana daga cikin girman kan da Allah ba ya so.
Girman kai ne abin zargi, kamar yadda Allah ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Waccan Allah ya ce gidan lahira muna sanya ta ne ga waɗanda ba su neman girman kai a doron ƙasa, kuma ba su neman ɓanna a doron ƙasa. Allah ya ce ƙarshe mai kyau yana tabbata ne ga wa? Kamar tsoron Allah. To irin wannan da Allah yake ba da labari, mugun girman kai kenan, shine mutum ya zangiji ga kanshi shi maɗaukaki ne akan wani, ya zangiji ga kanshi cewa babu wani wanda yake daidai da shi, ya kowa. Wannan baya da kyau. Da duk lokacin da ka ji kana da wata nema, to kamata yi ka ƙara son mutane, ka ƙara guso mutane, kuma ka ƙara rena kanka. Ba komi ba ne, ba kai ka ba kanka ba, Allah ya baka. Muna ganewa ko? To irin wannan baya da kyau, irin wanda za ka zo ka zan giji ga kanka cewa kai fa ka wuce zama wuri kaza, ka wuce gaisawa da wani ka, wannan baya da kyau. Da ka ji kana irin wannan, to ya kamata ka tuba ka gyara, mugun hali ne wanda manzala ya ce mai shi bai shiga aljanna. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Duk wanda a cikin zuciyar shi akwai gwargwadon girman kai ɗan kaɗan, ɗan micici daidai da girman ƙwayar dawa ko watsi cikin zuciya, to ba ya shiga aljanna. To kaga wannan ba da kyau. Amma girman kai idan ya zamanto na cancanta ne ko girma, ka zan kijin kahi wani, saboda a wani wurin da haka ɗin ya kamata, kamar wani matsayi na addini ko shari'a ko kiyaye haƙoƙin halitta. To idan mutum ya ji cewa lalle cikin ranshi, kamar liman ya je ya himamu wurin cancanta ya ba da sallah, kuma ai haka ne, ko ba haka ba? Mahaddacin Qur'ani ya ji dole ne ya koya ma, ya yi kowa nan shi ke koya masa karatu, ai bai laifi ba. Amma wani abu ne wanda Allah ne ya baka shi na ɗaukaka, ba ƙoƙarinka ba ne, kuma bai kamata ka gwadi ba. To in ka gwadi, ka yi abin da ba daidai ba. Allah subhanahu wataala yana kyaman wannan, innahu la yuhibbul mustakbirin. Lalle Allah baya son mutane waɗanda suke nuna isa da kasaita, kamar yadda Fir'auna yi. Allah ya kiyaye. To da haka Allah ta'ala ce inna fir'auna ala fil ard. Kuma fir'aunan nan muka ce ba sunan shi ba ne, dan da yawa daga cikin musulmi in ka tambaye su me ma'anar fir'auna sai su ce kafiri. Ita kalma ba muguwa bace, amma shi wannan sarkin shine ya bata ta. Ka san akwai abin da ba wani abu ba ne, to amma saboda yadda ake amfani da shi sai ya zama Yawwa, kamar lega.
Wani abu.
Lega wurin Bahaushe ta kadari kenan, mutunan banza kenan. Amma wurin mai kalma ba mutunan banza ba ne. Jama'a kenan ko taron mutane. Wani ya taba ce mamu lega sannan ku. Amma shi bai ba, yayi yadda masu abu ke mun zai musabaka, malamai mun taro wajen mu bakwai, kowa cikin mu makarancin Qur'ani ne. Yace lega, ce kai legan suna na shi. Kaga ita kalma ba ta da matsala, amma shi wurin Bahaushe lega, yawwa. Kaga dattijo bawan Allah da carbin shi yana wurdi yana kace liga sannu, ko dattijawa sun yi taro ka gani. Amma wurin bafaranshi wanda yake da kalma ba wani abu ba ne, kalma ce ma mai kyau. To haka wannan kalma Fir'auna ne ya bata ta, amma ita ba muguwa bace. Amma yayin da ya fada da Annabi Musa sai ya bata kalma, sai ta zamanto wurin duk musulmi wanda bai san tarihi ba, da an tambaye mai ma'anar Fir'auna sai ya ce arni. To kaga tunda ya bata ta, kamata ya gushe ta, ba a buƙatar ta, ko ba haka ba? Ya ba a buƙatar yabanta. Kuma shi wannan Fir'auna din shine sarki na uku daga cikin sarakunan wato dangin nasu. Shine sarki na uku wanda aka yi wannan lakabin da ainihin Fir'auna. Kuma sarki ne mai ƙarfin tsiya, Ya buɗe garuruwa, ya ci su da yaƙi. Yana da tsananin ƙarfi, kuma shine wanda aka haifa Annabi Musa a zamanin shi. To Allah subhanahu wataala ce ala fil ardi, yayi wato girman kai a cikin ƙasa. Wace ƙasa? Ƙasar Misra, inda yake mulki. Dan ka ƙasar Misra tsohuwar ƙasa ce. Tsohuwar ƙasa ce, kuma nan ɗin inda yayi mulkin nan ne har yanzu ake rayuwa. Kaga tun daga wancan lokacin ƙasar bata yanke ba, garin bai yanke ba, yana nan sai ma ci gaba yake. Ba ka yadda Najeriya ake ce ma Kano tumbin giwa, haka su ma Larabawa suke ce ma Misra tumbin duniya. Ita mahaɗa ce gaba ɗaya, ummud duniya suke kiranta. Mata ta katuwar ƙasa ce, ko in ce katon gari ne, musamman Alƙahira. Akwai wani wuri da cikin Alƙahira zaka ya kusa rabin Maraɗi, ƙasa ne ake. Can ƙasa da botoci da kasuwanni da gidaje da komi da harakoki, su can suke ta rayuwarsu. Ya kusa rabin girman Maraɗi. Ba komi, ba wani zahi, ba komi, kamar kowa da itace da komi, amma ƙasa ne aka je aka gina. Kabra da ke cikin Alƙahira an ce ta yi girman Maraɗi. Mu tsohuwa ce tun ta wancan zamanin ce, ita ce ita ke ta ƙara girma, ta yi Maraɗi girma. Amma an kai wani lokaci masu duk girmanta, saboda akwai al'umma, in aka kai mutum ma aje shi ne ake kawai, ba a rihe shi, ba wuri, duk girmanta ɗin nan kawai sai dai a aje mutum. Allah ya kiyaye. Kuma in ka ganta ma sai an ce ma kabara ce, ba ma ka gane kabara ce. Wurin ana ta cuwa-cuwa, mutane duk sun manta da Allah. Bayan su duk matattu ne ciki, amma nan suna ta cuwa su, ana ta hada-hada, ana ta shigantaka, ana ta rairayi. Bakin kabarin ma sai wani mawaki ya zo a gayyato shi ya tashi, zuciya ta bushe. Saboda mu har yanzu alhamdulillah muna da sauran imanin mu, muna girmama abubuwan da Allah ya ce mu girmama. Waɗannan ƙasashen baronsu gaban masallaci, yanzu nan gaban masallaci sai a yi orkes kawai, sai kira wani mawaƙi nan bakin masallaci zo ya tashi. Lokacin sallah ya tsaya, liman ya shigo a yi sallah, an kare liman na ta ya gida kawai a tada kuma. Kaga mu duk muna kiyayewa, muna da ƙoƙarin abin nan, ba mu da ilimi irin nasu, amma ko muna kiyayewa, muna girmama abin da Allah ya ce mu girmama. Sai ga mutum bakin kabara ya shinge da tafi, ya ashe giya yana sha ga jikin katanga kabara, sha ya ta mayan shi ta shi ta shi, zuciya ta bushe. Inda kake tunanin a kawo ka, ko ka iske yan wiwi, yan ganja mashaya bakin kabura, tana wari, tana kauri, wiwi ce. Kaga mu ai dirishin hankalin mutane ya ba su zuwa can. Da su hankalin ya gushe, amma ba su zuwa su yi ko masallaci ko kabura, duk wani wuri mai daraja kiyaye shi muke yi. Allah ya kiyaye. To da haka Allah ta'ala da ya ce fil ardi, Allah yana nufin ƙasar Misra. Wa ja'ala ahlaha shi'a. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala, kuma ya sanya ahlaha mutanen Misra shi'an, ya sanya su gume gume, ƙungiya ƙungiya, domin ya samu ya mulke shi. Ya sa su ƙungiya ƙungiya, kashi kashi, kuma ya hada su hada. Shi kuma ya je ta cin karen shi ba babbaka. Su kuma suna can suna ta rigima, wani na jin haushin wani, shi kuma yana nan yana masu kama karya, yana zalunta su, yana cutar su. Shi yasa Laraba suka ce farrik tajma, in kana so ka hada mutane a hada su hada. In kana so ka yi mi ka sami yadda kake so, hada mutane hada, kai shugaba. Wannan misali mugun misali ne, karin magana ne mugu.
Kai ne jagoran mutane, amma kuma ka hada su wada, kuma kana jagoranta su, kuma cikin sako wanda ka hiso. Duk lokacin da aka mai ba daidai ba sai ka yi magana, in aka yi ma wani kuma ka ƙyale kawai. Abinda Fir'auna yake nan. Waja'ala ala shi'an, ya sanya mutane ƙungiya ƙungiya. Ke yasa Turawa suka yarda da mai ƙungiyoyin musulmi, saboda samu su shigo mu. In aka biyo ta wannan suka ce a ba su yarda ba, in aka biyo ta wannan aka gwada masu kuɗi ba su yarda. Wani da ya ga kuɗi sai ce ka ku kawo, ƙyale su kawai, za mu sa hannu, ai mu duk musulmin ne. Kenan an shi kuɗin shi, kuma su sai su ce da sunan musulmi aka sa hannu, alhali yawancin musulmi ba su yarda da wannan abu ba. Kaga sharrin kakka samu kenan. Shi yasa ba ma ka'ida, ba dokar da aka sa kakkai ƙungiya, sai dai duk lokacin da kai ma kace kana so shi kai. Addinin musulunci bai kamata mu sha. Musulunci ba ƙungiya ba ne, musulunci ne. Da dina inda Allah islam, musuluncin dai ne kawai. Shi baya da ƙungiya ko guda musulunci. Gaba suna musulunci. To amma ana so a ci nasara akan maci mu da yaki, to sai a kakka samu. In wani na da riko wani baya da. In wani na da hakurin talauci wani baya da. In wani baya da kwaɗai wani yana da. To wani zai zo ya ƙungiya baya da ilimi, ba tsoron Allah, bai san komi ba. Mai ƙungiya ta addinin musulunci. Me yasa? Saboda ya ga sauran ƙungiyoyin malaman su suna shiga dankara dankaran motoci. Sai dibin ta ƙungiya ake samun kuɗin. Sai ya shigo, shi ba ya tashi. Saboda haka da an biyo ta wurin shi aka ce mai miliyan 15 ne ko 20 ga su nan ake so a sa hannu yaya. Sai ce ina ne, wani wuri ne za su hannu? Sai ya sa. Ya an kuɗin shi. Sai ya dibin kowa ma haka yake. Kaga ta hanyar shi sai a ci nasara a kanmu. Kuma gashi ƙungiya ce ta musulunci, kuma mai ita ya sa hannu, ba shi kenan ba. Dama sa hannu ake nema, kuma ya sa, ya yarda, ya amince. Me yasa? Saboda shi baya da ilimi, bai san komi ba, bai ya koya ma kowa karatu. Kan shi ma yana buƙata a koya mashi, amma ya je ya kafa ƙungiya. Allah ya kiyaye. Abinda Fir'auna yake nan irin tsari ne na hallaka al'umma da wulaƙanta su da cin mutuncinsu, ya rarraba su a watsa su. Wajala ala shi'a an yastad'ifu, yana raunanar da ta'ifatan minhum, wasu jama'a daga cikin su. Waɗannan ƙungiyoyi, mutanen da ya kakkasa ƙungiyoyi, to wasu daga cikin su sai maida su masu rauni. Su ne abin nan kabilan Annabi Musa alayhi salam, dangin Annabi Musa, sai ya raunana su, ya maida su suke duk wani aikin wahala, suke saro itace daga daji, suke zuwa su daddatsa su, suke dahuwa, suke share gida, suke duk wani aikin wahala, suke noma, suke girbi, suke lodin kaya, su ne 'yan dako. Duk wani matsayi Fir'auna sai ya hana dangin Annabi Musa shi, sai dai matsayi na kaskanci, na wulakanci, wanda a tunani mutum in dai zai tsayawa kan irin waɗannan abubuwan ba inda za yi tahiya, duk sai ya ake su dan wurin. Yana ba su wani matsayi wanda wata rana za su zamanto wani abu, zamanto manyan ƙasa masu kuɗi, duk sai ya taushe su. Yuzabbihu abna'ahum, yana yayyanka ɗiyansu maza. Me yasa ake yayyanka su? Saboda an baya labari cewa cikin su za a haihi wanda zai ƙwace mai mulki, wanda zai karɓa mulkin shi. Yasa ya ce to ai wannan abu ne mai sauƙi. Kawai yasa abin nan, yasa mata su zangi bi gida-gida, ungozomomi masu karɓa ya ko ina zangi bi kullum, kawai zan yawo da sun ga wata alama shi ke na wannan macen sa mata idanu, da ta yi su ce kawo, sai a je a yanki. Su kuma mata wa yastahyi nisa'ahum, yana barin 'ya'yansu mata da rai. Me yasa? Saboda mace ba ta mulki, mace ba za ta yi mulki ba, ba za ta yi wani babban aiki ba. Saboda haka ya ce to su mata a ƙyale su. Wata rana an ce an zo an gaya ma Fir'auna, an ce wannan fa wani abu ne, yanzu abin da ake magana Kana ta yanka ɗiya maza, kana ta yanke su, kana ta yanke su. Yanzu fa in aka ɗauki wani lokaci, ƙabilar ka su ne za su zanki dawowa su zanki aikin waɗannan mutanen wanda kake yanka musu ɗiya. Saboda mi? Saboda mu ɗiyanmu ba a yanka su, amma ɗiyansu ana yanka su, sai mata ake bari. To mutanensu in suka yi ta mutuwa suka tsufa, to wa zai wannan aikin? Wa za a yi aikin? Kaga yanzu dole su dawo makaskanta, wulakantattu. Lokacin da yake kaskantar da Bani Isra'ila, she kabila shi yake wulakantawa bai sani ba. Kai kai ne ya koma kan masheki. A to dama haka raman abin nan mugunta, dama Bahaushe ya ce ka gina shi gajere kan ma ka yi ramin ko gajere ne ba kana faɗa maka ko ka yi targade ko ka goce. Allah kiyaye. Allah ta ce innahu kana minal mufsidin. Lalle Fir'auna ya kasance daga cikin masu banna. Abin da yake nuna Fir'auna mabannaci ne, da Allah ya ce mai kana minal mufsidina, ya yi kai matuka da Allah ya ce mai innahu kana fasidan. Fir'auna mabannaci ne, a yana daga ciki. Ba na waɗanda suka tabbata mabannata, to Fir'auna ɗaya daga cikinsu ne. Ya yi matuka da a ce mami, da ce ma mabannaci. Haka ce ma mabannaci, kai kadai ne kenan. Kuma tana yiwa ɓannarka bata ta yi nisa ba, amma in aka ce ma kana daga cikin mabannata, to ɓannarka ta yi nisa, ba na ka shiga layin mutane waɗanda suke lalatattu ne kawai. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce wa nuridu.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce wa nuridu, muna nufin, an namunna, mu yi kyauta, mu yi nema, mu yi baiwa, alal ladina stud'ifu fil ardi, akan waɗanda ake raunana su a ƙasa. Muna son mu yi musu kyauta, mu yi musu nema, mu maida su su ne manyan mutane, su ne masu ɗaukaka, masu daraja, masu buwaya, masu izza. Ƙasan ma ta koma hannunsu gaba ɗaya. Amma ka diba ga lokacin da Allah ya magana, duk lokacin ba ya Annabi Musa ba. Amma Allah ya ce saboda muna so, Allah ta'ala ya ce muka kawo Annabi Musa aka haife shi sannu sannu. To Annabi Musa sai da shekara nawa? Sai da shekara 40 ma Allah ya bashi wahayi. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. Sa'annan ya sake dawowa, sai da ma ya tahi, kaga bayan nan shekarun sai da ya tahi ina, sai da ya tahi Madiyana, can sai da ya shekara 10 yana kiwo. Kaga shekara nawa kenan? 50. Amma duk da haka na Allah yana cewa wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi, muna nufin mai baiwa akan waɗanda ake raunanawa. Saboda haka kenan shi cin nasara ba rana ɗaya ake samun shi ba, ci gaban rayuwa ba rana ɗaya ba. Yawa, duk wanda yake tunanin ya samu ɗaukaka rana ɗaya, to ba ya da hankali. Kuma ka san shi hauka kala kala ne, wal jununu fununu.
Gaskiya ne.
Mahaukaci ne wanda yake son rana ɗaya zai ci nasara. Kana iya cin nasara ba maka duniya ka tafi ka kuma ka ci nasara.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne? Kana iya dasa abu amma kai ba za ka ci abin nan ba. An ce wani mutum ya wuce, wani tsoho ya yi wajen shekara 80, ya gan shi yana dasa iccen dabino. Sarki ne, sai ya tsaye bai ta kallon shi yana mamaki, yanzu wannan tsohon ya dasa dabino shi za a ci shi? Gashi ya tsufa. Sai da ya mai magana ya ce, dattijo, ya ce na auren kai daɗe, ya ce ka tsufa kuma ka zo kana dasa dabino, shi kuma dabino aka dasa shekaru ake ɗauka da yawa kayan ya toho, kayan ya girmama, kayan ya kai ga yin yaya, musamman da dabino irin nada wanda yana dadewa sai shekaru 10. Ya ce Ai mu ma iskewa muka yi, an dasa mu muka ci, mu ma yanzu shine muke dasa 'yan bayan mu su ci. Sarki ya ce ka annan mutum akwai hikima gare ka. Sai ya ɗauko buhun kuɗi sai ya bashi, ya ce ga kyauta na saboda kayi magana da ta burge ni wallahi. Ya ce to ni kuma ranka da zan ce ma ni har na ci dabino ma, dabinon da kake cewa shi za ni ce yanzu ba ga albarkacin shi ba ka bani kuɗi da yawa, to ni har na ci dabino na. To saboda haka shi abu abin da ake so dai ka yi haƙuri, in ka yi haƙuri in Allah ya yarda. Wato haƙurin ne yanzu ba mu da ‘yan cana, yanzu ba mu da haƙuri, ƙaugawa muke mai maza mai isa. Manzo Allah kuma yana cewa alqasda alqasda tablughu, ku tai sannu sannu, ku tai sannu sannu, za ku je inda za ku. Insha Allah. Bahaushe ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sannu sannu kwana nesa, inda ana ta ya sai an yi sa baka ga haka aka yi ka dan mecece aka yi ka baka ma san ina kake ba. To yanzu ka zo inda kake har ka san me kake yi, kuma ka ce sauri za kai, dan me baka yi saurin girma ba? Ka sha takin zamani. Ka san golo ko shi sha takin zamani ya ce so yake girma, so yake gasa kihi ga rana. In ya sha takin zamani jikin shi zai girma sosai, sai dai ya mika ma rana kihi haka ta gasa mashi. Da ya sha haka sai ya fara miƙa, taki ya fara aiki, ya fara kuwa, sai likita. To haka rayuwa take, in an yi haƙuri insha Allah. To hakurin shine ba kowa ke samun shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce as-sabru diya'un. Ya haƙuri zahi gare shi, haske ne mai zahi, ba kowa ke samun shi ba. Amma inna Allah ma'a sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa billah. To Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi. Allah ya ce muna so mu baiwa akan waɗanda ake raunanawa, ma'ana akan bani Isra'ila. Wa naj'alahum a'imma, Allah ya ce kuma muna so mu sanya su shugabanni. Duka Allah ya yi. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yaduna bi amrina lamma sabaru. Kaji Allah ya ce mun sanya su shugabanni. Ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umarninmu. Yaushe? Lamma sabaru. Allah ya ce lokacin da suka yi haƙuri. Sai da haƙuri. Wa alam anna nasra ma sabr, ka sani cewa cin nasara tana tare da haƙuri. Abin da ka sa gaba kana nema na rayuwa, to eh haƙuri. Kakka ga wane ya samu, baka san irin wahalar da ya sha, je ka tambaye shi ya baka labari. Kakka ga wane ya ci gaba, a'a, in kana so ka je yadda ya ci gaba, je ka tambaye shi ka shi ka je irin wahalar da ya sha. Tare kai ma wannan wahalar sai ka bi ta, kuma ba lalle ba ne ka sha irin wahalar shi. Abin da ake so ka yi haƙuri, ka yi haƙuri yadda ka samu kanka, ka yi ta haƙuri da haka nan. Baka san ranar da Allah ta'ala zai juya maka rayuwa ba, ya kawo mata cin nasara babba gagarumi, wanda sai ka mance wahalar da ka sha ta shekara 40. Ka gani kuma kai bayan shekarun ka 15 ka dan ji daɗi, kai ma ka tafiya ka shi kenan. Duk wahalar wa kama wani yana yau wahala, amma 'ya'yan shi ne zai mai ya dan sha daɗin shekara 5 zai ga ya bingire ya bar masu wannan, sai ga su kuma sun zama hamshakan manyan mutane a ƙasa. Shi ba ma san shi ba, ya dan fara lasawa ya tafe shi, amma bayan shekara wajen nawa yana wahala. Saboda haka su kuma zai ga sun taso dandanan albarkacin shi. To haka ake. Allah ya sanya su shugabanni jagorori. Ja'alna min ma'immatan yaduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu.
بآياتنا
Allah ya ce wa naj'alahum alwarithin. Allah ya ce kuma za mu sanya su masu gado. Duka Allah ya yi. Allah ya ce wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun.
Allah ya ce mutanen da ake raunanawa gabacin ƙasa da yammacin ƙasa sai muka ba su ƙasai. Shikenan muka ba su gadanta, suka gashe ta, suka zo suka yi dangalgal a cikinta. Wa awrathnaha bani Isra'ila wa awrathnaha qauman akharin, muka ba bani Isra'ila gadan ƙasar Misra. Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim, ko wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakina kadhalika wa awrathnaha qauman akharin.
كانوا فيها
Fir'auna ya bar gidaje, ya bar dukiyoyi, ya bar gonaki, ya bar fadamu, ya bar kaddarori, ya bar tsama kuɗi, duka Allah ta'ala ya ba banu Isra'ila. Ya tayi da shi da jama'a shi gaba ɗaya sun hallaka. Bani Isra'ilan da suke wulaƙanta a cikin gidan Fir'auna sai ga suna ta yawo ko ina. Sai mutum ya suka bisa gadon Fir'auna, inda da in ya taba shi ma sai an mare shi in ya taba gidan, saboda kaskancin shi, saboda yadda aka rena shi. To yau ƙasa ta zama tashi. Ya zanna bisa tabar ɗin da Fir'auna ke cin abinci ya ci. Ya ce kajin nan da zabin nan da ɗawisin nan da ake so mai Fir'auna, shi ma so mai ci shi. To dama ƙasa ta Allah ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa ta Allah ce, yana ba wanda ya ga dama ita. Abinda da yake so ka ba Allah subhanahu wataala, an ka ba Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ta'ala ya ce wa numakkina lahum fil ardi, kuma muna so mu ba su zama dangalgal a cikin ƙasa. Muna so mu zaunar da su su zauna a cikin ƙasa, babu wanda ya sai zo ya kore su. Shine tamakkun, ka samu ka zauna da kyau. Yawa, kamar gidanka ka zo ka sai hili, hilin ba rikici a cikin shi, kaga ai zaka zanna abinka dangalgal. Amma an ka sai hilin rikici, sai gini ya yi tsawo a ce mami, wani ya zo da takardu ya ce malam lahiya kake gini? Ce a sayan shi na yi gawa, ina takardu? Kana gwada mai sai ce kaga original nan. Saboda ka je ka nemi wanda ya saida ma, ka ce wallahi baka isa ba. An je shi wurin shari'a shi kenan, kaga baka zauna ba. Wani kuma sai ka kare kana cikin gida kwankwasa ma, ce malam aka kai ka gina wannan hilin, waye baka shi? To ba irin wannan ba. Allah zai ba banu Isra'ila zama dangalgala a cikin ƙasar Misra, su ne shugabanni ma. Wa nuriya fir'auna wa hamana, kuma mu nuna wa fir'auna da hamana. Hamana shine wato wazirin shi. Muna ganewa ko? Yawa, sarkin Misra, wato wazirin shi, shi yake ce mami, yake ce ma Hamana. Shi ma ba sunan shi ba ne, sunan waziri ne. Duk wanda yake waziri sunan ya Haman. A yanzu ai kasan musulmi ce ai. Yanzu ta koma hannun musulmi tun shekara nawa? Tunda su ne asalin mutanen gun. To amma ai su to bari dai mutum mai karatu ba a koma. Wa nuriya fir'auna wa hamana, mu nuna ma fir'auna da hamana. Wata kira aka karanta wa yara fir'aunu wa Hamanu, maimakin wa nuriya wa yara fir'aunu wa Hamanu. Fir'aunin da hamana su ne za su gani da idanunsu. A wannan kira kuma wa nuriya, mu nuna ma fir'auna cewa mu ce duba ka gani, mu nuna ma hamana cewa duba ka gani abin da zai ba ma kanu yahdaruna wa junudahuma, da rundunarsu. Fir'auna yana da rundunoni masu tarin yawa. A wancan lokaci dole a doke ka soja, kuma dole ka shiga, ba inda za ka.
Dole ka zanna ka yi ma Fir'auna aiki, ka zama cikin sojoji yan wahala. A wadda wurin wahala sai a tura ka. Su kuma dangin shi duk suna nan cikin gari suna ta abin nan ɗin, suna shagalinsu, suna jin daɗinsu. Amma Bani Isra'ila suna ta shan wahala. Minhum, daga cikinsu, ma kanu yahdaruna, abin da suka zan suna tsoro. Da abin da suke tsoro ya faru na Annabi Musa ya ƙwace ma Fir'auna mulki, Allah ya ce sai mun nuna mashi, sai ya ga haka. Shi da ma mulki haka yake, fitina ce. Da ka kama shi kaɗan shekara ɗaya biyu, to ba ka so ya rabu da kai, ba ka so ka rabu da shi, ka fitini da shi kenan. Daɗi ke gare shi. Nema ce daga cikin manya-manyan nemomin Allah. Shi yasa an mutum ya samu, za ka ga in ya bari sai ga in bai kai zuciya shi ne sai kuma kan wani mahaukaci. Ga wadata ga komi, ka kayi mulki ka kare, kana da albashi duk wata wanda ya maka yawa, me kake so rayuwa? Kayi mulki har ka samu hawa biyu kai, ba ya ishe gaba, kuma shine ka'ida. Kuma duk jarraba ka ba za ka ƙara dawowa ba. To me na damuwa? Sai ka yi haƙuri. Duk wata kana da albashi ko kwara, kuma abin da ka tara ma kana mulki ya ishe ka. Na kuɗin, duk kuɗin da kake samu aji abin ka kake a ci da ka, a tufatar da kai, wurin zama, wutar ka, ruwan ka, likita, komi naka. Saboda ka in ta tashi ko da ba kashewa. To albashin ka me kake da shi? To amma duk wannan mutum ba ya kallon shi, abin da yake kallo mi mulkin sarauta suke burge mutum. To Fir'auna ya daɗe yana mulki, amma bokaye suka zo suka baya labari cewa fa za a yi wani yaro kuma a wurinka zai tashi. Shi yasa aka ce da aka kawo Annabi Musa yana jariri, matar shi ta kalle Annabi Musa ta ɗauke shi ta ce mu riƙe shi ya zama horin ciki gare mu. Sai ce a gare ki dai. Shi saboda tsananin son matar shi da yake yi, shi yasa ba dan son shi ba ka riƙe Annabi Musa ba. Yace can da can farin cikin ki ne ba na ba. Kuma sai gashi kuma haka ya tabbata saboda ikon Allah. Annabi Musa zan farin ciki gare ta, shi kuma zan bakin ciki gare shi. Allah ta'ala ya raba mu da bakin ciki, Allah ka ba mu farin ciki. Wannan ibada da muka fara, Allah subhanahu wataala da muka ga farkon ta, Allah ka sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Allah ka sa mu dace da dai ibadar da ya kamata mu yi cikin wannan wata mai albarka. Na'am.
Assalamu alaikum.